To shi ko bawa idan ya riƙa addinin Allah fa, Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin shi kuma jarabta shi zai yi, ba zai ƙyale shi ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullahi. Wallahi sai an jarabce ka. Kuma ma har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Mafi tsananin bala'i waɗanda Allah ke jefo ma jarabawa ta bala'i a duniya su ne annabawa. Summa al-amsal fal amsal. Sa'an nan gwargwadon imaninka gwargwadon irin jarabawa da za a sako maka. Don shi ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a iya rayuwarsu ga baki ɗaya, idan ka bi tarihinsu ɗai-ɗai-ɗai za ka ji wallahi farko jarabawa kuma ƙarshe jarabawan. To sai dai bayan jarabawan kuma ga baki ɗaya yanzu suna cikin kaburburan su radiyallahu anhu. Amma ina amfanin baɗi barai, ka ji daɗi a duniya, wadda jin daɗin na duniya ɗan ƙalilan ne, ka mutu ka ji ka samu Allah a cikin fushi. Ina jin daɗi yake wannan? Ina ci gaba ko kuma ina riba a nan? Idan ka dibi tarihin magabatanmu wallahi za ka samu irin wannan. Zan taƙaita muna ƙisar wani malami daga cikin manyan malamai, domin akwai ƙisar tun cikin annabawa, akwai irin ta cikin sahabbai, akwai irin ta cikin tabi'ai. To wannan tabi'in ne, wannan yana ɗaya daga cikin tabi'ai. Kuma baban shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Don haka a gefen uban shi matsayin ɗan asharatul mubashshara ne, sahabin da ai mishi alƙawalin shiga aljanna tun a nan duniya. Sa'an nan a gefen uwar shi kuma kakan shi shine Abubakar As-Siddiqul Akbar. Don haka a kowane gefe yana da nasaba mai kyau. Idan kuma ka ɗauki yadda ya gudanar da rayuwar shi, za ka tarar da cewa akwai abin koyi mai yawa ciki. Matar shi da ya aura jikanya Umar bin Khattabi ce. Don haka ɗan ɗan Zubairu ɗan Awwam, jikan Abubakar As-Siddiqul Akbar, surukin Umar Al-Faruq, la haula wala quwwata illa billah. Wannan ana kiran shi Urwatu ibn Zubair. Wannan Urwa abin ban mamaki mai girma ya faru gare shi. A rayuwar shi yana da 'ya'ya guda huɗu waɗanda yana matuƙar son waɗannan 'ya'yan. Duniya babu abin da yake so na daga abubuwan jin daɗi tamkar waɗannan 'ya'yan. To amma abin mamaki kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci shi ƙarƙashin 'ya'yan. Wata rana sai aka gayyaci shi a wata ƙasa domin isar da saƙon Allah. Ya ɗaga daga ƙasar da yake ya je wannan ƙasar. Ya je ƙasar, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙaddara. Ɗan ɗan shi na cikin dawaki yana yawo, wanda shi ne ɗan auta kuma shi ya fi so. Sai doki daga cikin dawakin ya kama kanshi ya taune. Ya yi hajujuwa da shi ya jefa shi, dawaki suka tattake shi suka yi ratsartsa da naman shi. Ya subhanallah. Aka gwada mishi gawar ɗan bai ji daɗi ba, amma kuma ya san Allah ya bashi kuma Allah ya karɓe mishi. Ya ce, ya Allah, ka bani huɗu ka karɓe guda, don haka babu abin da zan ce maka illa in ce alhamdulillah. Ya ɗauki ɗanɗan ya je da shi makabarta, da kanshi ya gina kabari kuma da kanshi ya riƙa ɗanɗan aka sanya shi cikin kabari. A hanyar shi ta dawowa gida daga makabarta kuma sai ji kamar ƙafar shi tana ciwo. Ko da ya koma gida sai ga wani ƙurji ne ya fito mishi. Wannan ƙurjin ya ci gaba da girma, ya ci gaba da girma, ya ci gaba da girma har ya mamaye kafan shi, tun daga ƙasan kafan shi har ya kawo ga gwiwa. Khalifa ya sa aka kira likitocin wannan lokacin. Kowane likita ya zo duba sai ya rubuta result ya ba su ga khalifa. Aka tara result na likitocin ƙasar gabaki ɗaya, duka abin da suka ce babu magani ga wannan sai an yanke kafar. Khalifa ya ce kafar irin wannan malami bai kamata a ce an yanke ta ba, ko nawa ne a faɗi, in dai daular musulunci na da wannan kuɗin za a yi.
Kun ji gwamnatin da musulunci da malamai yake suke da kima a gurinta. Ko nawa ne a faɗi za su biya. La haula wala quwwata illa billah. Wannan al'amarin yasa likitocin dai suka koma suka yi nazari. Daga ƙarshe dai suka ce wallahi babu magani. Sun buga duk iyakacin yadda suke iyawa, sun gano wannan ciwon ya ci, babu magani sai a yanke kafan, kuma a gaggauta yanke kafan domin ciwon zai ci gaba da ɗagawa yayi sama zuwa ga kunkurun shi. Wannan yasa aka zaɓi mafi ƙwarewa daga cikin likitocin ya zo garin yanke kafan. A lokacin ba su da kayayyakin da muke da su yanzu, ba su da waɗannan anesthesias da muke da su, ba su da su. In a yanzu ne sai a sanya maka magani ko? To a lokacin giya ake baiwa mutum ya sha mai tsananin yawa ko mai kauri, sai hankalin shi ya bugu, a sa ƙatti su riƙe shi har a yanka bai masa abin da ake yi ba. Sai aka zo mishi da ƙwaryan giya, ya ce menene wannan? Aka ce giya ce domin ka sha don ta kashe maka raɗaɗi. Ya ce ya subhanallah. Ya ce yanzu a kan ƙafata in sha giya in saba ma Allah? Ya ce wallahi ba zan yadda ba. Ya ce ba zan taɓa saba ma Allah in dai akan wannan ƙafan ba. Aka ce ka sha mana magani ne. Ya ce wallahi ba zan sha ba, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ya ce giya haram ce, to ba zan sha ba. Khalifa ya taso ya ce ya kai akar makalla, ka yi haƙuri ka sha mana, akwai rahusa. Ya ce wallahi ba zan ɗauki wannan rahusan ba, ba zan iya dore ma ina kwankwaɗon giya da bakina ba har abada. Ya ce baki mai karatun ƙur'ani ba zan iya daurewa ya sha giya ba. Wannan yasa dole aka ƙyale shi. Aka ce to a samu ƙatti su riƙe shi, saboda idan aka sa zarto ana yankan ƙafan, zafin wannan yankan zai iya sa ya aikata komai. Don haka samu ƙatti su riƙe shi. Yana tsaye sai ga ƙatti sun kewaye shi. Ya ce lafiya? Aka ce za su riƙe ka ne. Ya ce ko ba ni da buƙatan su riƙe ni. Ya ce don me kuka sa su riƙe ni? Aka ce don masu ƙarfi ne waɗanda ba za ka iya kucewa ba. Ya ce to sun yi ƙarfin Allah. Ya ce to akwai azkar waɗanda annabi ya karantar waɗanda sun fi kowa ƙarfi a duniya, su za su riƙe ni. Don haka aka fara yankan ƙafan. Ana yankan ƙafan subhanallah wallahu akbar walhamdulillah yake faɗi. Ana yankan ƙafan har sai da aka yanke ƙafan. To su a lokacin saboda a tsayar da jini kuma dole sai an dafa mai sa'an nan a tsoma ƙafan a ciki. Aka tsoma ƙafan shi a cikin soyayyen mai, a lokacin sai ya faɗi ya suma. Bai farko ba sai da kwana ɗaya yana kwance somammi. Lokacin da ya farko, yana farkowa sai ce subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace me nake gani? Yace na dai san ba a ran da aka yanke mini kafa ba ne, jikina ya gwada mini cewa lalle na ɗauki wani lokaci a nan, kuma wannan lokacin ba zai kasa kwana ɗaya ba. Yace ya kai cuna ya bakin ciki na. Ana dubin yana bakin cikin kafan ne, ashe bai koda mu da kafan ba. Yace na yi bakin ciki, bakin ciki na in yi yini ɗai ban karanta alkur'ani ba ina so mami. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Urwa ya ci gaba da zama a nan ƙasar yana cikin wannan matsalar. Ya ce ya Allah, ka bani ‘ya'ya huɗu, ka amshi guda, ka bar mini uku. Sa'annan ka bani hannuwa biyu, ƙafafuwa biyu, huɗu kenan. Sa'annan kuma ka amshi guda, ka bar mini uku. Don haka Allah na gode maka. Da za ka ƙara amshi wani daga cikinsu kuma da zan daɗa gode maka bisa ga godiyar da nake maka a can da. To yana a cikin haka wata rana sai ga wani bawan Allah ya zo a lokacin. Bawan Allah ya zo, al'umma shi sun zo tare da shi. Shine aka ba su labari, ai ga Urwa nan, ga irin jarabawan da Allah ya mishi. Sai wannan bawan Allah ya ce wallahi kaɗan ce aka yi mishi, azarci tashi linkin ba ninkin. Me aka yi maka? Aka tambayi shi. Ya ce wallahi yanda kuke gani na a haka, a da can duk al'umma ta gabaki ɗaya babu wanda ya kuɗi na. Kusan dukkanin al'ummata sun dogara ga dukiyata ne.
Saboda yawan dukiya ta, raƙumma, shanu, menene, na kwashe nawa nawa na koma daji, saboda ba ni iya zama cikin mutane, dabbobin suna damunsu, ga kuma matsalan wahalan kiyo. Ya subhanallah. Ya ce wata rana na fita daji in dawo, ko da na dawo sai na tarar da gabaki ɗaya inda dukiyata take ya cika da ruwa. Dukiyan gabaki ɗaya ta halaka, ‘ya'yana gabaki ɗaya sun halaka, matana sun halaka, iyayena sun mutu a cikin ruwan, kowa komai ya mutu. Dukiyata ta ƙare daga raƙumi ƙwara ɗaya sai wani ɗan jinjirin yaro. Ya ce na ce to wannan an ban mini shine in ji daɗi ko kuma in yi takalihi. Ya ce idan na dube shi dai nakan ji daɗi, sa'an nan kuma idan aikace-aikacen shi suka tashi babu ko da mace guda tare da ni, to kuma sai takalihin shi ya wahalar da ni. Amma a ƙarƙashin haka ya ce na ci gaba da riƙonsu. Ya ce wata rana na aje yaro sai na ji kukan shi, ina sheƙuwa sai na ga kura ta kan mishi ta sheƙa da shi. Na bi kuran na yi ƙoƙarin in ƙwato yaron, ya ce ina ji ina gani da raina da lafiya ta kuran ta gudu da shi. Ya ce sai na jiyo cikin baƙin ciki da damuwa, na kusanto in kawo inda raƙumina yake, shi kuma raƙumin mahaukaci ne. Sai ya kuce, sai ya ɗaga ƙafar shi sama sai ya buga mini ita ga ido, sai na makabci. Ya ce yanzu kaga ban da kowa ban da komai a duniya kuma gane makaho, la haula wala quwwata illa billah. To shi ka Allah madaukakin sarki cewa ya allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce magani. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya ce ba mu ƙyale su ba suka ci gaba da saba ma Allah a doron ƙasa suna abin da suka ga dama, illa rahmatan minna, face wata rahama ta daggare mu, wa mata'an ilahin, da kuma jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Za mu ciyar da su daɗi ne ila hinin, zuwa wani lokaci. Malamai suka ce ilal mauti, ai har su mutu. Wasu za a yi masa talalan daɗin ba zai gushi ba har su mutu. Wannan maganar Imam Qatada ya faɗi ta, ɗaya daga cikin tabi'ai. Wasu malamai suka ce kila suka ce ilal kiyama, za a yi tauma kafirai da kuma azzalumai talala a bar su su ta jin daɗi har zuwa tashin kiyama. Wakila ila waqtin ma'lum, aka ce a'a har dai zuwa wani lokaci wanda yake sananne a wurin Allah. To haka Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da yi da su. Daga ƙarshe idan Allah Maɗaukakin sarki ya kama su, to lam yuflithu, ba su kucce mishi har abada.